Ba ana sukan kakkata da dukiya ba ne, amma ita dukiya in ta yi yawa mafi aksari takan raba ka da Allah. Shi yasa akwai wani mutum a Saudiya, wani babban biloniya ne, sunan shi ne na manta, biloniya ne babba, kuɗi Allah ya bashi wadata. De Arraziki, kaji sunan nasa. Da ya ga kuɗin sun mai yawa, Allah sai tattare gaba ɗaya, ya ce a saka su a baitul mal musulmi, ya tawa musulmi hidima da addini. Kuɗin gaba ɗaya ya ɗauka. Iya abin da ya bari shine iya abin da zai ci gaba da ci da sha da sauran bukatun da ya rage. Amma duk abin da ka sani ya tara ya bayar da ita. Ko a Google suka yi sacin za a gani. A dai wannan lokacin ba a samu mutumin da ya sacrifice dukiyarsa irin wannan ba. Gaba ɗaya wa addini. Biloniya ne. Saboda yana neman ina lahira. Mafi yawa. To shi yasa in za ka roƙi dukiya a wajen Allah, ka roƙi ɗan daidai. An fahimta? Ka roƙi wato ɗan daidai wanda zai taimake ka ne ka bi Allah. Saboda mu dukiya amfaninta a wajen mu shine ta taimake mu bi Allah. Saboda mu samu cikakkiyar kwanciyar hankalin da za mu bauta wa Allah ta yadda talauci ba zai galabaitar da mu ba. Shi ma ya hana mu bin Allah. Dan talauci ma na hana bin Allah shi ma wani lokaci. Kuma haka ne. Domin duk abin da ka bayar shine za a sa maka a mizani. Abin da ka ci baya cikin mizani. Sai ma dai a maka hisabin halal ka nemo ko haram. Ba bai ji abin da kyau. Abincin ka ci wace za baka lada an ci abinci. Sai in ka koyi da sunna annabi shine ka samu lada. Amma ita karan kanta cin abincin lada ne kake samu? Amma in wani ya ci ka samu lada ko baka samu ba. Amma kai in ka ci ina lada? Babu. Kaga bambancin. Kaga bambancin. Abin mamaki kai ka ci baka samu lada ba. Kawai dai ka maganin yunwa, sai ladan shine a sadda kila kace bismillah ko kai wani irin koyi da sunnan manzo Allah, to a iya koyin da kake da lada ba a karan kan abincin ba. Amma duk wanda ka bawa abinci a karan kan abincin kana da wa? Kana da lada. Haka ruwa, dan ka sha ruwa wace zai baka lada. Amma duk wanda ka ba wa ruwa ya sha a karan kan ruwan kana da ladan wannan ruwan. Haka sutura, haka duk wani abin da ka sani falala ce. Kai in kai amfani da shi to a karan kanka ba wani lada kake samu ba, amma wani in yayi amfani da shi ka bashi ka samu wa. Ashe kai duk abin da ka samu sunan shi hisabi. Duk abin da ka yi amfani da shi sunan shi hisabi. Duk abin da ka ba ma wani sunan shi lada. Lala wace tafi wani? Kaga wanda ka ba ma wani shine abin da Bahaushe ke cewa wanda ka bayar shine naka. Yasa ka je ka duba mutanen da suka fi kowa ci gaba a rayuwa, suka fi kowa samun taimakon Allah, su ne mutanen da suka fi kowa taimakon mutane. Mutanen da Allah ya fi karewa daga sharri, ya fi shiga cikin lamarinsu, su ne mutanen da suke taimakon mutane a halin kunci, a lokacin su kuma sai su kawo musu walwala da sauƙi. Ka duba fa sha'anin lamarin Ubangiji, bashi ma in ka bayar aka zo za a biya ka, sai mutumin ya ce maka ba yi da halin biya yanzu. Allah ya ce fa nadhiratun ila maisara, ka ɗaga mai kafa. Ɗaga kafan da za ka yi kamar a wannan satin zai baka kuɗin, to sai ka ce to na ɗaga ma kafa ka biya ni kuɗi na zuwa wani sati mai zuwa. Daga yanzu zuwa sati mai zuwa Allah zai ta rubuta maka lada lada har sai ya kawo kuɗin. Ba fa kyauta ka bashi ba, za a yi ta ninka maka lada saboda wannan ɗaga kafan da ka masa. Wannan ba ka kyauta ka bashi ba, iya kawai sassaucin da ka masa. To ina kuma ga cewa na yafe maka kawai bashi. Kaga lamarin ba lamarin wasa ba ne. Ba lamarin wasa ba ne. So da dama duk abin da muke hanawa na alheri kanmu muke bawa. Dama Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. Duk abin da kuka yi mai kyau Allah ya ce kanku kuka mawa. Haka sabananta. Duk abin da ka sani na sharri ko wani sharri ka kulla, shi ma Allah ya ce kanka kamawa. Domin shi sharri dan aike ne, duk lokacin da ka kulla shi wala zai dawo maka da sako with interest. Zai dawo maka with interest. Zai dawo gare ka. Haka alheri, duka wa'annan biyun ba sai da aya ba, ba sai da hadisi ba, rayuwa ta tabbatar da cewa alheri yana bin mai yin ta, sharri yana bin mai yin ta. Bare kuma ga Allah yana cewa wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Babu wani makirci na masu yi wanda za su yi ta Face idan suka yi za ta juye ta dawo kansu. To idan muka duba, ashe idan ka riƙe duk wani falala kanka kamawa. Kanka kamawa. Shi yasa ka duba wancan aya sai Allah ya ce ha antum haula'i, sai ce me? Tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Sai ce faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma me yabkhalu an nafsi. Sai ce wallahu al-ghaniyyu, sai ce wa antumul fuqara. Sai ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce ga kunan ana kiran ku ku zo ku ciyar da dukiyanku saboda taimakon addini da al'umma. Allah ya ce daga cikin ku akwai masu ruwa. Allah ya ce to bari ku jin gaya muku, duk wanda ya yi ruwa to kansa ya mawa. Allah zai karya? Duk wanda ya ruwa Allah ya ce kansa ya mawa. Kuma Allah ya ce wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Dan ka hana ba shi ke nuna ba zai yi ba, Allah zai kama su yi, kuma shi Allah mawadaci ne, kai ne matsiyaci. Haka shi Allah bai gaji tsiya ba. Sai ya ce wa in tatawallau, idan kuka juya baya a sadda aka ce ku taimaka wa al'umma, ku taimaka wa addini, ku yi abin da ya dace da dukiyanku, Allah ya ce kuka ji, Allah ya ce a gaban ku, a gaban idanku Allah zai zo da wasu mutane su yi ku ji kunya, kuma su ba za su zama irin ku ba. Ka gaya min wani abu ƙwaya ɗaya wanda yake na ci gaban addini da wani ya ƙi kuma Allah bai kawo yadda aka yi ba. Allah zai kawo. In baka yi tanajin lahira ba, zaman duniyan ka bai amfani ba. Bai ba, baka ci riban zaman duniya ba. Dan ka tara motoci ba shine riba ba. Dan ka tara gidaje ba shine riba ba. Dan ka tara yaya ba shine riba ba. Dan ka tara kuɗaɗe a account duk ba shine riba ba. Duk wannan zaka bar shi a nan ne. Abin da yake riba shine abin da ka tattala don gobanka. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ka duba me kai dan gobanka. Kowa za ga yana ƙoƙarin gyara kanshi, lafiyar jikin shi, je a masa check up. Ya cike imaninsa? Ko menene kaya ne yana neman mai tsada ya saka. Ya duba aikinsa yayi kyau, amma yana neman mai kyau ya sa, yana neman mai kyau ya ci. Komai ya kyautata shi, amma lahira fa bata kyautata ba. Ba a shirya wa lahira komai ba. Ba yi da minti 30 na kansa da zai iya wa Allah zikiri ko istighfari. Ai ko ai hasara. A wannan rayuwa kake so ka tafi, kuma rayuwa ta wuce a haka. Rayuwar ta kare a haka, shekarun su tafi a haka. To wanda ya tanaji, Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi tanaji, Allah ya ce mafi alherin tanaji shine wa? Tsoron Allah. Duk abin da kake tara na dukiya saboda yayanka, daga cikin abubuwan da za su saka maka na tara musu dukiya da kai shine su salwantar da dukiyar su ki maka addu'a. Shine mugun sakamakon da za su safara maka. Mafi girman tanajin da za ka yi wa 'ya'yanka da dukiyanka shine ka ba su ilimi na addini da tarbiyya, ka koya musu kuma cewa in ka mutu su ma addu'a, in ka mutu su yi maka aikin alheri. Amma mafi yawa za ga mutum wani irin halacci ne yaranka suka yi maka da kake tunanin tara musu dukiya ta haram ko ta halal, kai ka tafi lahira ka tadda hisabi, su kuma sun ci banza, ‘ya'yanka, matanka. Su wa'innan abubuwan tunanin ya kamata ya zama akwai lissafi a cikin ta. Akwai lissafi. ‘Ya'yanka baka ci riban su ba in ba za su yi maka addu'a ba. Babu riban haihuwarsu. Mafi girman riba ma ba ma su amfane ka a duniya ba ne, shine babban abin da aka fi ji bayan ka mutu za su yi ta ma addu'a. Amma mu lissafin mu shine wai me yaran mu za su mana, me za su zama wasu su gina mu. Wala kowa lissafi, wannan lissafin gajeren lissafi, dan ba ka da tabbas, dan adadin mutanen da suke cin gajiyan 'ya'yansu ba su da yawa. Daga wanda yana raye sun ki taimaka mashi sai wanda ba su kai ma lokacin da za su taimaka mashi bai faɗi ya mutu. To wa'innan yara ko in ba su yi masa addu'a ba, kaga yayi hasara haihuwar. A ce duniyar ka ta raba ka da lahira, ai kai hasara. To me duniyar ta baka? Ya ayyuhal insanu ma gharraka, sai ce me bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Wai kai dan adam, me ya ruɗe ka game da barin Allah ne? Kuɗi to za su kare. Sun samu ma? Ba su samu ma. Wani za ga ba wani dukiya yake samu ba, amma ta raba shi da Allah. Wani duniya ba abin da ta bashi, amma ya rabu da Allah. Shin duniyar nan duk abin da kaga an baka dama ka yi, duka an baka dama ne dan ka zo ka bauta wa Allah da ita. Allah ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma, sai ce batila.
Ba mu halicci sammai da kasai kawai don harkar wasa ba. Duk abin da kaga Allah yana nufin cewa ka samu jin daɗi don ka bauta wa Allah da ita. Yanzu mu ni'imar nan da Allah ya mana bai wa mutanen baya ba, amma sun bi Allah. Amma mu ga ni'imar ya mana, ana bin Allah ba bi. Wato in ni'ima ta yi yawa yakan sa mutane shagala ga barin ubangijinsu. Wace masallacin manzo Allah akwai fanka ne lokacin da suke? Ba fanka, haka suke rayuwa. Cikin zafi za a yi sallah, haka za a yi rayuwa. Ba su samu wannan jin daɗin ba. To mu da fankan da kuma wani sai ya latin sallah, wani sai bai ma zo ya yi sallah da shi ba. Da fankan da kuma wani bai iya tasbihin ma da ake, bai iya bin Allah da ita. Komai gashi nan, yanzu gashi nan karatun Qur'ani wannan da za mu ringa idan mu kusanci Allah ba a yi. Sai aka maka sauƙi, sai aka sa maka application na Qur'anin a cikin wayarka ta yadda kullun kana tare da ita. To wani ya ma manta da ita a wayar shi. Bai karantawa. Kana da uzuri? Babu. Minti nawa zaka buɗe ka karanta? Duk wanda ya rabu da Qur'ani ya rabu da Allah. Kawai shine magana ake so a gaya. Ka rabu da Allah. Ka raba hajjaha da Ubangiji. Ba ka karanta Qur'ani, ba ka zikiri, ba ka salatin annabi, kar ka ƙara kar ka rage, ka rabu da Allah. Kuma shi ma Allah ya rabu da kai. Da nasullaha fa nasiyu, duk wanda ya rabu da Allah ƙarya kake, kai ma sai ya rabu da kai. Kuma shi Allah ya rabu da kai matsala ne, dan ba za ka ga daidai ba. To sai yasa ya ce wa qassarat bihi an rida rabbih. Wannan duniyar sai ta sa shi matsala game da neman yardan ubangijinsa. Mala, akwai wani abin da yake damun mu a rayuwa, ita ce gafala. Kaga wannan gafalar ita ce babban matsalar mu. Shine rafkana. Kuma rafkanuwan wani irin rafkana da zai sa gaba ɗaya baka tashi tunawa ko sai ɗayan biyu ya faru. Ko ran da layi ya biyo ta kanka Allah ya ɗauki ranka a lokacin da tunawa ba zai ma amfani ba, ko kuma ran da aka ɗauki wani kusa da kai. To kaga wannan matsala ce. To rafkanuwar daga kuma ran da aka gama wannan sai kuma rafkana ta dawo. Ba wanda yake tunani ya ce a'a, tunda na rasa wane, to ni ma yanzu bari in fara aiki na ƙwarai wanda nake ganin na takaita in ci gaba. Wato ita rayuwa gwagwarmaya ake tsakanin abu biyu, ba ka rabuwa da wannan. Shine gwagwarmaya wajen barin abin da Allah ya ce ka bari, kana ta ƙoƙarin kana so sai ka bari. Allah ya baya son abubuwa, ɗabi'a kaza da kake da baya so kuma kana yi. Kullum gwagwarmaya kake sai ka bar shi, kuma ka ƙi ka sallama wa shedan. Na biyu shine gwagwarmaya wajen ƙoƙarin neman yardan Allah, abin da baka yi kana ƙoƙarin ka dinga yi na alheri. Kullum so ake mumuni ya mutu a haka. Kar ka da ɗaya wancan ɓangaren ya fusge ka, kai baka bar abin da Allah ya ce baka bari ba, kai kuma baka ƙara wani abin da za ka yi na ibada ba. Har yau tun jiya jiya yau ba wani abin da ya ƙara cikin aikin alherinka. To ai wannan shi yake nuna maka cewa baka ci gaba. Domin ko sana'a kake yi sai ya zama na cewa ba a cin riba, akwai ci gaba a sana'a? To ibadar ka me ya ƙara a ciki? Me kuma ya ragu? Ka gane cewa ka ragu, ka dawo ka gyara. Da ana wannan lissafin? Wala ba kawai ke yi ba. In ka ga mutum yana lissafi, kasuwa ya faɗi, kuɗinsa ya ragu, bai ci riba ba yau, a'a ya ci riba, amma bai tunanin cewa in rabona da nafila ko da raka'a biyu ne na daɗe, kaga ba an samu matsala ba. Rabona da in karanta ko da harfan Qur'ani guda ɗaya ne an daɗe. Rabona da in zauna in ce subhanallah alhamdulillah an daɗe. Kaga kawai abin da nake iya yi shine da ƙyar nake samun sallan jami'i. To wannan babu achievement a rayuwanka, ba achievement, ba a samu achievement a yi ma jiya yau kake har yanzu ba a samun achievement. Sannan baka lissafa abubuwan da kake yi guda 10 ba, ka bar koda kashi 3 cikin 10 baka bari ba, kaga babu ci gaba. To zai yiwu kuma mu zauna mutuwa ta same mu a haka? So in mutuwa ya same mu a wannan halin, a wannan yanayin, matsala ce, matsala ce. To shi yasa ya ce da abin da zai tauye ka game da neman yardan Ubangijinka. Za ka gane akwai abubuwan da suke shagaltar da kai, sai ka duba to me yasa abu kaza yake shagaltar da to ni ma bari in sama wa Allah lokacinsa. Sai ka duba wasu lokuta ne less busy, kamar na sha faɗa, ba imani ba ne kai ta bacci har sai alfijir ya fito, ka zo da kyar ka samu sallah asuba.
Mai imani shine mutumin da yake jiran alfijir ya fito. Saboda a nan ne zaka iya samun damar bauta Allah. Dan da lokacin ya wuce baka da lokacin bauta Allah. Duniya ce za ta shigo. Dan ka fara wani ya kira ka. Can uzuri ya kama, can kaza, can. Amma lokacin da ka tashi kafin sallar asuba, Allah ya sifanta lokacin lokaci ne mai daraja da ba kowa ke riskansa ba sai wanda Allah ya zaba. Sai sa Allah ya ce wabil ashari hum yastaghfirun. Ka duba wannan lokacin, kana cikin masu samanta, to Allah ya zaɓe ka. Shine ka tashi dab da asuba, kar ka jira sai alfijir ya fito. Ka tashi kafin alfijir ya fito, ka zauna kana jiran alfijir ya fito. To wannan shi yake nuna Allah ya zaɓe ka. Dan a lokacin baka da abin da zai shagaltar da kai. Ba mai cewa ka kuɗin cefa ne, duk suna bacci. Ba yara, ba kowa, daga kai sai waye? Sai Ubangiji Rabbil Izzati. Idan ka ci riban wannan lokacin, ka samu wani dama na gina lahiranka. Malam, creating lokaci ake yi. Ni kuma ban ga lokacin da ake creating kamar wannan ba, ko da baka sallar dare. Amma dai kafin asuba ka tashi. Nawa ake sallar asuba? Karfe 5:10 ko? To ka tashi ƙarfe 4. Kana da akalla awa ɗaya. Yanzu awa ɗaya ne ba za ka iya ba wa Allah ba? Awa ɗaya? To wannan awa ɗayan da za ka tashi ƙarfe 4 ka zo ka zauna ka yi shafa'in ka kai wuturi. To sai ka zauna ka yi ta istighfari, ka yi ta salatin annabi har a kira sallah asuba. Za ka ga rayuwarka albarkar da Allah zai maka. Kar ka yadda wayannan lokutan su riƙa wuce ka. Ka tashi da wuri. Ba sai ka zo masallaci ba, ka bari ma sai an kira sallah za ka zo masallaci. A'a, ka zauna a gida ka yi, an fi so ka yi a gida. Kai ta ambatan Allah, kai ta istighfari, ka roki kuma Allah a lokacin, dan Allah ya ce wabil ashari. Sifan wa'annan mutanen na kirki, Allah ya ce daidai lokacin ashar, lokacin da bacci ya kaura daga ido, dab da asuba, Allah ya ce istighfari suke, sai ka ta istighfari. Kuma ka roki duk bukatunka, Allah zai biya maka. Kai wanda ya dace da wannan lokacin, ba ma sai ka roki Allah ba, duk abin da ka sani kana buƙata rayuwa Allah zai ma, ko da baka roke shi ba.